Mutanen nawa ne ke cin kasuwa?
To kamar mutum 456,000 ɗin da nema bayani, kamar ƙila aƙalla.
Me yasa kake haka ne?
Akwai wani abu zai zo kullum yana wulgawa, wato kullum yana wucewa. Mene wannan abu?
Zan iya cewa iska.
But board of correction.
Wani abu ne kullum sai ya wulga, ko in ce kullum sai ya wuce. Wannan abun menene shi?
To in dai ba samu na ba, mutuwa ta.
Ibrahim Wisdom TV.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkan da sake kasancewa da ku a cikin shirin Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da ke kawo muku tambayoyi don ilmantarwa da nishaɗantarwa. A yau muna ɗauke da tambayoyi guda biyu waɗanda suka shafi kasuwa. A don haka ga mu a babbar kasuwa ta jihar Sokoto, a inda za mu garzaya domin jin amsoshin tambayoyinmu da muke tare da su. Sai ku biyo mu.
Faɗi mu ji. Yayin da muka tambaya, amsoshinku na da muhimmanci. Faɗi mu ji. Ku faɗi mu ji. Ku faɗi mu ji amsoshinku.
Malam Usman, mutane nawa ke shigowa kasuwa?
Wagga kasuwa kai akalla kila mutum sama da 5,000 na iya shigowa cikin ta.
Ba wagga kasuwa ba, mutane nawa ke cin kasuwa?
Sokoto ya gaba ɗaya haka ne. Wa?
Idan aka ce mutane ke cin kasuwa, ai ban ce ma ga kasuwa guda da nake magana kai ba, amma dai normal kasuwa, kowace kasuwa mutane nawa ne suke ci?
To wala ba sani.
Ba dole ba ne fa.
Mutane nawa ne to ke shigowa kasuwa suke fita kuma?
Akalla ne za su iya kai kawai miliyan 2 haka.
Ka tabbata?
A to insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai wani abu kullum sai ya zo jiya, ya zo yau, kuma ya zo gobe ya wuce. Mene wannan abu?
Samu.
Eh?
Samu.
Sai kuma me?
Da rashi.
Dan dai tunani.
Gaskiya.
Wace irin rayuwa ce wannan? Haba da Allah.
Faɗi mu ji.
Mutane nawa ne ke cin kasuwa?
To muna iya cewa ba za mu ilisa ba, sai an ce kasuwa ake cewa tumbin giwa ko?
Ka duba takardar nan sosai.
To ba za mu iya lisa ko kasuwa mutum nawa ba, saboda ba za mu je muna za a ga mutum yana da guri kuma wani ba zai wuri ba, za ka ga kowa sama haya, wani sama haya ma yake kasuwanci.
To mutane nawa ne ke shigowa kasuwa kuma suna fita?
To za mu iya ɗan ƙiyastawa, saboda mu muna da nan kwabobi, wasu na da shago, za ka iya cimma mutum fiye da dubu ko mutum 800 ko yaye kama fiye da haka nan, saboda koyaushe za a zo. Kawai ka ga yanayin kasuwa ta za ka ga Lahadi ba za a cika ba, Asabar, Monday da sauransu.
A tabbatar shine amsa?
Tabbas in Allah ya so.
Babu ruwanmu da shi, ba kare bin damu.
Faɗi mu ji.
Mutanen nawa ne ke cin kasuwa?
To kamar mutum 456,000 ɗin da nema bayani, kamar ƙila aƙalla waɗanda ke cin kasuwa ciki, waɗanda ni a gani na kamar su a abin
Wace irin rayuwa ce wannan? Haba da Allah.
Mutane nawa ne ke shiga kasuwa kuma suke fita?
Su kuma waɗanda ke shiga suna fita, su kuma kamar 357,000 haka, saboda kamar da waɗanda ke shiga da waɗanda ke fita sun fi waɗanda ke tahowa cikin kasuwa suna cin kasuwa yawa.
Faɗi mu ji.
Mutane nawa ne ke cin kasuwa?
To gaskiya bai ce ma ko dai mutane, amma dai gaskiya akwai yawa gaskiya cikin wannan kasuwar.
Kamar hasashen ka zai kai kamar nawa?
To ya iya cewa 500 ko zuwa sama ko.
Ka tabbata?
Kullum muna da cikin kasuwan Allah su.
Babu ruwanmu da shi, ba kare bin damu.
To kuma mutane nawa ne kake tunanin suke shigowa kasuwa kuma suke fita?
To ka san banda zai ci dai muna ranar Litinin. Akwai baƙi masu shigowa daga waje, Kebbi, can dai zuwa irin haka dai abubuwa da dama suna shigowa sayayya. To dama ran Lahadi ne dai kasuwa dai take ɗan ciko,
Kawai ka bamu namba, mutane nawa kake tunanin suke shigowa suke fita?
To gaskiya ba iya ce ma ga ko nawa, dan saboda masha Allah kasuwar tana da, sannan kuma akwai Suna da yawa gaskiya.
A tunaninka dai suna da yawa.
But board of correction.
Allah ya raka taki gona.
Yayin da muka tambaya, amsoshinku na da muhimmanci. Faɗi mu ji.
Baba, wata tambaya ce da ni da muna son amsar. Mutane nawa ne ke cin kasuwa?
Muna ne? To Allah ɗaya ya san adadin su, wannan ba a iya lissafi su.
Mutane nawa ne kuma ke shigowa kasuwa kuma suke fita?
Ai shi na ce maka ba a iya sanin mutum ko nawa ka shigo kasuwa da waɗanda ka shigo ko waɗanda ka cin kasuwa su ita, wala ba a sani, Allah ne ya sani.
Amma akwai hasashen ganin cewa misali wane da wane.
Eh, to yanzu misali kan yanzu ana cin kasuwa jihar Sokoto, mutanen jihar Sokoto, mutanen Neja suna iya cin kasuwar jihar Sokoto, mutanen birnin Kano suna iya cin kasuwar Sokoto, mutanen Zamfara haka, Katsina haka, ko ina da ko ina, Ilela haka, ko ina ana iya cin mutane. Ya za ka yi kasan ko mutum nawa ko adadin su ko a mutum nawa ne? Ba ka iyawa, Allah ɗaya ka iya wannan kastin ɗin.
Allah ya raka taki gona.
Faɗi mu ji amsoshinku.
Barizu, ga mutane nawa ne ke cin kasuwa?
So mutanen da suke cin kasuwa mutum biyu ne, mace da namiji.
Ka tabbatar?
Tabbas na tabbatar da haka.
Ka yi basira.
To mutane nawa ne ke shiga kasuwa?
Mutane kuma biyu suke shiga kasuwa.
Su waye?
Mutum na ɗaya namiji, mutum na biyu mace.
In gaisa. To baka kare ba, akwai wata tambaya guda.
Masha.
Yayin da muka tambaya, amsoshinku na da muhimmanci. Faɗi mu ji amsoshinku.
Akwai wani abu zai zo kullum yana wulgawa, wato kullum yana wucewa. Mene wannan abu?
Zan iya cewa iska.
But board of correction.
Saboda?
Saboda shi yana iya zuwa ko da yaushe, yana iya zuwa ya zo ya ba su iska, kuma wata ran ba za ka ga ba iska gaba ɗaya.
Allah ya raka taki gona.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Faɗi mu ji.
Akwai wani abu yana wulgawa kullum, wato yana tahowa kuma yana wucewa. Wannan abun ne?
Yana tahowa kuma suna wucewa. Akwai wata tambaya, ai babbar tambaya ta.
Me ya amsa?
Dan tsaya min mai kwalwa ta.
Wace irin rayuwa ce wannan? Haba da Allah.
Na abu na shina tahowa kullum kuma suna wucewa.
Ko dai baka sani?
A shi na naka san dole to me ya dan kwanta ma, amma yana ganin kamar tambayar ga ta cikin zuciya, amma da taho ta ki tahowa a gane ku. Wani abu na shina tahowa shina komawa kace ko?
Allah ya raka taki gona.
Kullum zai taho kuma ko ya zo yau ko ya zo gobe, sai dole jibi sai ya zo. Haka yake yi, yake ta maimaita. Me ne wannan abu? Kullum yana tahowa kuma kullum sai ya
Kullum suna koma cikin kasuwa ko kori a'a.
A'a, shi wani abu ne da ya shafi rayuwa wanda kullum ko me zai faru shi sai ya yi wannan, ya zo ya wuce din.
A'a.
Baka sani ba kawai gane baka sani ba.
Me yasa kake haka ne?
Gaskiya wagga tambaya
Baka sani ba, to mun gode.
What's this nonsense? Who's this? Ni na mathematics.
Faɗi mu ji.
Akwai wani abu kullum yana wulgawa, zai zo yau, zai zo gobe, ya zo jibi. Me ne wannan abu?
Lokaci.
Eh?
Lokaci ne.
Lokaci kamar ya?
To ka san abu ya to ya to kuma ya zo gobe, me yake ne? Ba lokaci ba?
Eh, to kamar ya tsarin kenan, tunda ai lokutan ma daban-daban ne. Kamar ya?
To ka san akwai lokaci na rayuwa, ka gane ko? Abubuwa na ɗan sassauyawa. Ka gane ko? To shi yana kama na lokaci yana yi yana canzawa daga abubuwa, musamman ma kasuwanci yanzu hakan nan. Sai dai matasan mu na son kasuwanci, amma kuma wasu ba su iya tashi su nema. In munan dai alhamdulillah, masha Allah.
Idan ka ce lokaci, ina so ka fayyace mu wane lokaci da wane lokaci, tunda an ce yana zuwa yau, yana zuwa gobe, yana zuwa jibi.
Lokaci yau. To Lokaci dai shi lokaci an ce abokin tafiya ne ko in ji Hausawa, ko ba haka ba ne? To lokaci da zai ce ma yana zuwa yana zuwa gobe, irin na kasuwanci kenan, dan shi kasuwanci ba a bari shi sai lokacin da lokacin ka ya ƙare.
A taƙaice dai kamar ka ce yau, gobe,
jibi, yawwa, yau, gobe, jibi.
To na ma gyara, amma duk da haka muna godiya.
Ka yi basira.
Faɗi mu ji.
Baba, akwai wani abu da yake wulga kullum, wato yake zuwa kullum kuma yake wucewa. Me wannan abu?
To sarauta Allah ce.
Eh?
Sarauta Allah ce.
Kamar me kenan?
Eh, kamar yanzu ka to wannan ka ya wulga haka ko ya koma haka. Kana iya dauran tashi ka ci ga abin da komai na in ba Allah sani shi ka shi ba. Ban san ci wallahi.
Amma misali za ka iya ba da misali ka ce abu kaza ne yake zuwa kullum kuma yake wucewa. Ba za ka iya misalta mana ba?
Yanzu to abin da muka iya sani ta muku abin da mu Allah gwane shi mu mota tana iya wuciya, tana iya dawo, jama'a na iya suna dawowa. To amma yanzu abin da Allah kawo ne yi shi ko shi sa abi ne.
To muna godiya ba.
Ka yi basira.
Farin ciki saka kuka.
Faɗi mu ji.
Wani abu ne kullum sai ya wulga, ko in ce kullum sai ya wuce, ya zo jiya, ya zo yau, ya zo gobe. Wannan abun menene shi?
To in dai ba samu na ba, mutuwa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Faɗi mu ji.
Akwai wani abu kullum yana wulga, wato kullum yana zuwa kuma yana wucewa. Wannan abun menene?
To lokaci.
Lokaci kamar ya?
Iso lokaci kamar ina a ce time hakan ga lokaci kullum yana iya zuwa kuma lokaci kullum yana iya wucewa.
To muna godiya.
Ka yi basira.
Yayin da muka tambaya, amsoshinku na da muhimmanci. Faɗi mu ji, ku faɗi mu ji.
To jama'a, kun ji yadda ta kaya a wannan mako, wato da tambayoyin namu da muka kawo muku. Abin da ke wulgawa kullum shine lokaci, wato kamar jiya ta wuce, yau muna cikinta, gobe za ta zo. Mutanen da ke cin kasuwa mutane biyu ne, maza da mata. Sannan mutanen da ke shigowa kasuwa ba su wuce su ma mutane uku ba ko mutane biyu, wato maza da kuma mata sai yara. Yanzu kan a madadin 'yan uwa abokan aiki da suka tallafa wajen kawo muku shirin, musamman ɗan Hajiya TBW da kuma Abizari Abubakar Wurno, ni Ibrahim Muhammad da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu haɗa wani mako don jin me zan tawo muku da shi. A huta lafiya.
Faɗi mu ji. Yayin da muka tambaya, amsoshinku na da muhimmanci. Faɗi mu ji, ku faɗi mu ji. Ku faɗi mu ji amsoshinku.
Ibrahim Wisdom TV. Subscribe.